Rigimar nan dama ta wasu ce aka sa su cikinta da bai kamata su shiga ba, bai kamata su shiga ba. Ɗan siyasa ƙwararre ba shi ɗaukar rigimar zumunci, family crisis, ya kai ofis ko na gidansu ne, saboda yana son ƙuri'ar kowane ɓangaren a cikin gidan nasu ma. In ƙwararre ne ba, ɗan siyasa ƙwararre din gayyatar rigima ta family a wani gu, a ofis, a teburinsa, fi sabilillah kuskure ne babba, wanda duk yake sa shi wannan ba masoyinsa ba. Allah ƙalli muna da sauƙin sha'ani da ba mu taɓa sawa a ranmu, ba mu taɓa sawa a idonmu, ba mu taɓa sa a tunaninmu sai an mana kaza ko ba a yi mana kaza ba muna kullace da kai don me ba kai mana ba. Raba da wata gwamnati ta murgina da mu shekaru ne masu yawa. Ko a jiya a sati rana ita an aka fara ajiye asusun yadda za mu gudanar da taronmu da kwabo da ɗari da anini muke haɗa mu. To ɗan siyasa mai hikima, musamman mai mulki, in bai kawo gudunmawarsa ba, kuskure ne babba ya sa dantse ya dunkule hannu ya kawo naushi. Kuna da yanci, kun yi amfani da yancin nan, ba mu ce ƙala ba. Gwaninku kun shago abinku, kun lelanta abinku, kun kwashi jiniya, kun jemar, kun sa wa gada sunansa, duk ba mu nan da bai dame mu ba. Mu abin da muke cewa, ku bar mu mu yi harkar mu. In za ku yi tunani yadda yake ɗan ƙasa muke ‘yan ƙasa, kuma ba alfahari nake ba, bai fi ni yawan ƙuri'a ba. Inda hankali gun ɗan siyasa, ba dalilin da wani zai dinga kima naɗi da alkyabba yana sa rigimar da ba taka ba. Rigima ce ta family, rigima ce ta batun gado irin na kowane gida. Wani ya bambaro kan yan uwansa ya danne su. Ba dalilin da gwamnati za ta shiga cikin wannan al'amari, musamman wanda take shiga wannan a bayyane ki ta san azzalimi ne. Ba sai mun gaya mata ba, gidan da yake ciki a gidan marayu ya gina, ba a bai siya ba, ba a raba gado ba, bai nemi izini ba, gidan da yake zaune ciki. Wannan da mu masu fitina ne da aka ce an sa gada sunansa, sai mu ce da yayi ne ba amsa. Kuma na tabbata daga mahudar ranar Kano zuwa mafaɗarta bai amfana wa jihar Kano wani abu ba da za a ɗauki dukiyar jama'ar Kano a gina gada a sa sunansa. Inda abin da ya bai wuce tarwatsa gidan ubansa ba, gani ɗaya ne daga cikin waɗanda ya tarwatsa, kashe ɗan uwansa da guba da hujjoji ƙwarara, yunkurin kashe ɗan uwansa da bindiga da makamai, wansa da ƙaninsa a cikin gidan babansa a gaban kowa, sa ‘ya'yan wansa su daki babansu su fasa mar baki yana jini a gaban mutane. Shi za ka ɗauki dukiyar jama'a ka gina ka sa wasu gada su ɗansa. Me sa ‘ya'yan wansa su daki ubansu su fasa mar baki yana jini a gaban mutane, su daki ƙaninsa, shekara 4 ce tsakaninsa ko 5 da shi, ƙanin da shi ya naɗa shi a kujerar da yake kai, su dakar a gaban jama'a yana karatu, karatun da tun da ran ubansa ya ɗora shi yake yi, su ma duka, su wa almajiransa duka, su kwashe musu abai baɗan hawa. Shi ne tukuncin da za ku yau ba ku taka masa burki ba, ku sa sunansa a gada. Duk da mun yi shuru kuma yanzu ku ba ku bai isa ba, sai kun dunkula hannu ku kawo mana hari. Me yayi banda tarwatsa gidan ubansa? Ƴaƴansa su ce da ubansa kafiri, kowa na da kaset, wanda a yau su ya rantse sai ya mallaka wa gidan magada, taron magada, su ya mamaye komai na ubansa. Waɗannan inda suka fito ƙarara suka ce ubansa kafiri ne, har yau bai warware wannan zance ba. Ubansa mushriki ne, ubansa mulhidi ne, ubansa matarsa yake bauta. Wannan za ka sa wa gada sunansa sakamakon ne wannan kake son a ta yi a jihar ka? Wannan ne abin da me yayi wa jihar Kano tun daga da muka naɗa shi a kujerar zuwa yau, in ba tarwatsa gida da fasa da mai da gida ya zama sansanin tozarta. Kana buɗe Facebook ba inda zaka ga ana keta alfarma irin cikin gidan Amirul Jaishi. Duk kuma aikinsa ne, rubabbiyar kwakwalwarsa ce ta haifar da wannan abu. Wannan kake sawa gada sunansa da yayi wa jihar Kano ne. Ina bai da kwakurkin masallaci a jihar Kano da ya mata da zaka sawa gada sunansa.
Amma kadara nawa ya mallaka a kasuwanni da manyan filaye da fulotai da manyan kantuna da sunan ɗariƙar diye wallaki wannan? Inda sunan ƙadiriya kaiwa me yau ƙadiriyar banda rusata da jawo izala ya kore mu daga gida a bashi jami'an tsaro su hana mu shiga. Yanzu Pakistan zai zo kai tsaye shiga gidan Kadiriya, Balalo zai zo kai tsaye shiga gidan Kadiriya, Kabir Gombe zai zo kai tsaye shiga gidan Kadiriya, Abdul Jabbar ba zai iya shiga cikin sa ba. Wannan kake sawa gada sunansa, ka cuci gadar. Duka mun yi shiru, ba mu ce komai ba kan wannan. Yanzu taro na ta zo zai ga doguwar takarda daga kotu an kai karata da nan ne shine ni kuma nawa gudunmawar doguwar takarda daga kotu an kai karata. To yanzu wannan akwai kwarewa, abin nan a fili aka yi shi kwanan nan aka gama wata nawa da fitowa daga dagan nan, yasa kuka shiga rigimtsumin nan. Duk wanda suka yasa suka ta mana fitsarin nan ba wanda bai riga rana faɗuwa ba a zaɓe, duk suna ƙar yanzu. To idan da tunani yanzu wannan me kuma ka 'yan siyasa shiga wannan sabga, me shigar da ku cikinta? Ba mu hana ku ba ku yi, wallahi ba ni da wata matsala na gada aje ba gada ba, ni ja za su ɗau sharata gidan gwamnati kamata su sawa sunansa. Allah ai nan ya fi ganewa, nan ya fi dabdala, nan ya fi sintiri, kuma suna fita wanda duk ya shiga gobe shine abokinsa. Su tambayi Saminu Turaki da ya bar gidan gwamnati yau ya matsayin sagunsa, su tambayi Yariman Bukura da ya bar gidan gwamnati ya matsayinsa, su tambayi tsohon gwamnan Bauchi da ba a mai jiniya ya tsakaninsu yanzu, su tambayi gwamnan Adarawa da ba a mai jiniya tsakaninsu, ga na kwanan nan na Gombe da duk Bauchi bisa an sa wutansa bana ba nasa saboda bai da jiniya. Saka ba gada za ku sa sunansa ba, gidan gwamnati dan nan ya fi ido, a nan yake da dabarar saurin shiga, wanda ya shiga shine abokinsa. Ku karasa shekarar ku uku da ta rage ku gani, za ku zo kuma mu sa ku a lissafi ya canja wasu, kuma ta in ba ya saba ma kun faɗi zaɓe ku gan shi kuma tsigit ya je murna, lambar farko ya je ta yi murna, dan baya kunya yin haka. Ka kurudu da cewa wai yanzu yana cewa mai girma gwamna, mai girma gwamna ai jiniya yake gaya, ba kai wane daktawa ne yake gaya wa mai girma gwamna, jiniyar ka ce muhimmiya, ana daina maka zai koma gaya wa wani. Ban so in wannan maganganu ba, amma harin da na ga an fara min tun yanzu kan nawa taron, wallahi da tunanin da nema ku na kalla da himmar da aka taso ne da so ne in ce muku bana mu haƙura da hatiman nan karɓi. Wallahi da ni tunani na kenan, amma abin da na kalla in ne ne dan in kashe wuta kunna ta zan, saboda tun yanzu alamu sun nuna da rintsi. Doguwar takardar da na gani daga kotu ta nuna min to an gama wancan nasu, yanzu nawa ya taho kuma an fara shiri kansa. Kuma wallahi ni ba ku sani ba jama'a, har yanzu na kan ra'ayin da za ku iya haƙura mu gimtse wannan shekarar dai mu tsallake ta mu ƙyale. Allah ni ban da matsala, dan mu kwanta musu da hankali, dan mu kwanta musu da hankali. To mu dai shawaran mu gare su, ku zama ƙwararrun 'yan siyasa, ku isu da rigingimun ku na siyasa. Ni ba abokin rigima ku ba ne. Gashi yanzu karatuttuka zan yi daga farko, daga nan fara har in gama, ba inda sunan wata jam'iyya zai fito ko ishararta ko tutarta ko alamarta ko logonta ko kirarinta. Hadisai ne na manzo Allah. Ban ga abin da ya haɗa ni rigima da ɗan siyasa a dalilin tantance hadisan ma'aiki ba. Ban ga abin da ya shigar da siyasa cikin wannan yaƙi da nake na kwatar addinin musulunci daga dankar da yake cikinsa ba. Musulmi bai dafa mun ba da kunya ya yake ni. Ku isu da abin da kuke mai, ga damammaki nan ku ta bashi ya isa. Mu ku bar mu mu ta kulla da kwabo da ɗari mi harkar mu ya isa. Duk da shawara ta gare su, har yanzu a ƙofar salamun ƙaunar muke da su, domin sha'awa iyakar zuwa yau sha'awa ta buɗe sabon shafi na kyautata mu'amala da su gwargwadon abin da ba zai taɓa mutuncinmu ba.
Kuma a wancan karan ne ta musu talla, ba ma siyasa, amfani ake son a yi da siyasa a sa ku ku afka mana, kakku ko shaidu ne ta kiran nan, kar ku, kar ku, kar ku, ba mu da wata matsala da ku, ba ma siyasa. In ma ana kai muku labarin muna da wani kulle da wasu 'yan siyasa, to kulle har fulan ne, ba wani ɗan siyasa da nake da kulli da shi. Kuma da zan yi ni ba na ɓoye-ɓoye, a fili zan yi. Kuma abin da nake faɗa ni har kullum, duk harin da za ka yi min in ni zai shafa ba matsala, abin da ba na so hari kan aƙida, in ni zai taɓa akwai juriya. Akwai ɗaliban da na ga ɗaya a cikinsu da zan shigo ɗan nan makarantar gwamnatin waccan na tura ina neman izinin zan bankara katanga da ta kwanta, za a yi shagunan da masallaci zai dan samu abin da za a dinga siyan gas da shi. Da ta yi tunani gwamnatin lokacin sai ta ce a kafulan ɗin sai ta kantina, da yau tana ta ɗibar lada da kuma sakayya a siyasance, tunda wannan abu ne al'umma za a yi wa dukiyar ta al'umma ce, ko me za ka irin wannan babu laifi kanka. Sai suka ce a gaya mun a maganar izinin in bankara katanga sai gwamna ya sani, kai yin kantinan ma sai gwamna ya yi mun izini. Na nemi irin waɗanda muke tare da su 'yan siyasa, na ce to aje a nemo mun izinin gwamna ya mun izini zan yi wa masallaci shagunan da zai samu abin siyan gas. Amsa sai ta da aka ce gwamna ya ce to ai shi gun ma ai gurin na gwamnati ne, ba ma shagunan da zan ba, shi gun na gwamnati ne. Na ce Allahu akbar, kai kun zo min da wani albishir mai daɗi. Dama yanzu gun nan na gwamnati ne ban sani ba. To ai ni neman kai nake da gun, ba kafi ba ga kafi kafi, kuma har gobe neman kai nake da kafi. Duk gwamnan da yake son wannan gun abu ɗaya zai mun, kuma wallahi sai na mar godiya, ya turo a lissafin abin da ya san ba gwamnati ce ta ba, ni na yi, ya biya ni. Duk radda na biyo ta hanyar nan a harbe ni. Wannan a sa a rubuce hanyar in na biyo ku jibge wannan da suka buga jibge a gidan kabar, duk radda na ratsu nan, dan yanzu abin da ya nuna nan ma za a jibge masu hana ni shigowa, abin da aka ɗauko kenan. To a biya ni abin da na kashe wa gun, wanda an san dai kududdufi gwamnati ta ban, kowa ya san wannan go, ba wai fili aka ban ba, kududdufi ne da himmata na ciki. Kuma ga shi yau abin da ne a gurin ya zama alƙiblar duniya gaba ɗaya. Yau wannan karatun da nake a kududdufin nan sai ya je Amerika a yau, sai ya je China a yau, sai ya je Germany, ya je Rasha, India, Sin, Saudiya, Gabas ta Tsakiya, Fasha, Asiya, Afirka ko ba a magana. A yau a daren nan gari ba zai wayi ba sai saƙon nan ya je inda har a naɗa ƙasa ko sunan shugaban ƙasar Najeriya ba su sani ba, har a naɗa ƙasa. Amma yau karatu na zai jigo. To ashe kun ga Kano ta haifi abin da ya kamata ta yi alfahari da shi. Yawwa, yadda yanzu muka raya ku, wanda raya gunnan ya dama, na faɗa a shirye nake a gwada a gani. Wallahi tallahi mamaki za ku yi. Kullum na faɗa, ina ma da ya lanta ƙaumi alamun. Wallahi ban taɓa sha'awar gwargwarmayan nan ba, kaddara mun yi ta akai. Wallahi al'azim, wallahi al'azim. Wannan kuma shi yasa nake zaune lafiya. To kiran mu ga masu mulki su yadda dukkan wanda yake cikin jiha nasu ne. Na'am, zuciyarka za ta fi son wani kan wani, ko kuma wani ya fi wani iya munafunci da kulle-kulle. Amma ka sani ba dole wanda ke ma dabdala ya zama na har zuciya dabdala ba, ba wanda dole kuma wanda baka gani tare da kai ya zama har zuciya ba tare da kai. Mu babban abin da muke fata Allah ya kawo shugabannin da za su ciyar da jihar mu gaba. Rintsin da ake ciki su fidda mutane daga ciki.
Irin wannan ƙananan rigingimu ba wanda zai ɓata lokacinsa ya je layin ƙuri'a, ya bi rana, ya bi dare, don ka zo kana wannan shirman. Mutane suna da abubuwan da suke buƙatar a yi musu, a tsaya a mai da hankali kai. Mutumin nan, ku fahimci al'amarin nan, ba wai kujera ba ce ta sarauta wanda kingmakers suka yi ta ko constitution ya tsara ta. Kujera ce, ina ta maimaita muku, kun sun fi su gani, kujera ce kwaman irin ta kowane gida. Mu 'ya'yan gidan muka haɗu muka naɗa ɗan uwanmu, muka naɗa shi a gaban dukkan ga tsofaffin almajiran malam. To, ran uku muka naɗa mutumin nan. Wani rigima ce ta mutu cikin gida, ya kamata gwamnati ta fahimci haka. Ya ishe ku, kun jibge masa 'yan sanda, an hana mu shiga gida namu na gado. Mun haƙura, mun sa masa ido. Taron nan da ya kwanan nan, da ran mahaifinmu muke da abin yi a gun. Yanzu ya mai da gurbu, ya kore mu, ya sa 'yan siyasa suke zo su yi haushi a gurbinmu. Mun haƙura, mun ban mai, kuma mun kafa namu, namun ku zo kuna kawo mana hari. Gaskiya ba adalci a wannan, gaskiya ba adalci. Duk gatan duniya kun haɗe ku ne mai, a yayin da kun sani famfana ba ta haɗa mu da ku, kuma mun ɗauka, mun jure, mun yadda. Ku ban mu ji da wannan hari, ba ya dace ba. Har yanzu ido buɗe ke, muna shaida juna mu da ku, muna fatan ku fahimce mu. Rigimar da ya kunna, yadda ya kunna ta kuma a gaban idon kowa tun kafin ku zo, ku tambayi tarihi, dukkanin kowa ya sani. Ba abin da ban ba wanda in kashe fitinan nan, mutumin nan ya yadda in zauna ƙarƙashinsa, amma ya bani haƙƙina na abin da na ga zan iya yi in yi, ba tare da yaƙata ko ta ƙarƙashin ƙasa ko ta fili ba. Wasu a nan ba su nan da yawan ku, amma da su muka yi. A ƙafa na tafi, na je da mutum dubunnai, na je na faɗi gabansa, na ce kai wa Allah mu ɗinki ɓarka, mu haɗe wannan abu da ake na kunyata tsohonmu a dina. Ya zama kananzir, na ƙara tunzura shi na daɗai, saboda an gaya masa wai uwar bar na gani. Na je ne wannan faɗuwa, in ya ɗaga mun so nake in kubci, ya ci gaba da dan ƙara ne kusa fita. Daga nan ko hakan akai, ya daɗa matsa dan kaina, gashi ban danƙu ba. To, a gaban kowa kai wannan. Mai martaba sarkin Kano ya kafa kwamitin sulhu, mai Alhaji Ado Bayero. Shi abin da ya yi a fili abu ya yi na dattijai na hankali na girma, ya samu dattijai ya sa ya nemi su binciki kowane ɓangare don ya ga ta yadda zai. A ƙarshe, karin tsawaita dogon zance da kowa sani, a bainal mala'i sama da mutum 5,000 ya kama sunansa ya ce, amma wane baka kyauta ba. A matsayin sarkin Kano lokacin da ya haura shekara 80 a duniya, ya ce bai taba haka ba a shekara 52, sai akan wannan uban taurin kan sarkin girman kai wanda makaryata suke ce masa da mu. A gaban kowa kaset ɗin yana na, muna kiran ga gwamnati ta nemi kaset ta saurari mai jawabin sarkin Kano. Me yayi mai? Ya kama lasifika, kama sunansa, ya ce malam wani, ya kama sunansa, abin da kai mana baka kyauta ba. Kuma akan magana sulhunsa da muni da yayyai da shi ya karya shi. Kuma zuwa yau dare shi ya ce idan ya je masa maukibi, zai masa yadda yake so. Ya je maukibin ya gayyato masa sarkin musulmi, suka je tare bisa sharaɗin zai sulhu da mu. Ya tashi ya maganganun yaudarar da ya saba, ni wanda ya cuce ni na yafe, ni wanda ya bata na yafe. Na tashi na kama lasifika, ya sa aka kashe lasifikar, aka kashe lasifikar. Sarkin Kano a irin tsarin sai da karya protocol na fada, ya dinga haka da nuna ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku kunna masa. A gaban kowa akai sun kunna mun, saboda su wanda suka kashe lasifikan nan abin da suka ce muddin kanmu yana haɗa su yan kallo ne. To ko haka ne, tunda suka yi ƙoƙarin farraka mu, wani minista, wani kwamishina, wani chairman, wani director, wani kaza, wani kaza. Ta wannan su ribar akan wani kankanuwar ribar. Ba ruwanmu da kai ai maku kwamishina ai muku, amma ku bar mu mu zauna dan magana zama lafiya yanzu.
Wannan kalmar ba maganar sulhu nake ba, sai dai maganar zama lafiya. Ni sulhu da ni ina maimaitawa sai an taso wanda ake cire Hawwasu. Ba zan taɓa zama sulhu da makashin Hawwasu ba, sai dai idan da Hawwasu a zaman, ko kuma a tabbata min da hujja ƙaƙƙarfa cewa wan Hawwasu ba shi ya kashe Hawwasu ba. Ina murna da zan samu hujjar dan za ta sauƙaƙa min nauyin da yake kirjina. Wallahi na fi kowa farin ciki in samu dalilin da zai yayi min wannan damuwar da take cikin raina. Har kullum in dinga kallon abin mamaki, wa ya kashe kani yana kuma rayuwa cikin daɗin rai kamar bai ba. Wannan abin har gobe yana hana ni bacci, har gobe na kuka. Wa ya kashe kani kuma da daɗin rai yana harin kuma kashe wani, kuma ana ta bashi shaida yabo da samun gada sunansa. Da yawa kanan ne a nunan abu ɗaya da ya mata, in banda kuɗin jama'a da aka ɗiba aka gina ɗakin taro ya zama kulab, kan kaburbura ake zuwa ana police bank, ana rawar ashobe, ana fasikanci da batsa akan kaburbura. Abinda ake kenan shine abinda Kano ta mora. Yana nan ɗakin taro da dukiyar jama'ar Kano aka yi shi. Da dukiyar jama'ar Kano aka yi shi, amma me ya zama kulab ya koma gurin. Wallahi ban zo in wannan tari bani akan wani maganar sunan gadawai, amma wannan zunguriyar takarda ita ce ta daure mun kai. Na ce to an fara kenan tun yanzu an fara. Amma dai muna kira yadda muka ta yi a wancan karan ga masu girma da ɗaukaka, ma'abuta mulki da buwaya da iko cikakke, a rauninmu da gazawanmu muna faɗa cewa ba mu shirye rigima da su ba don ba mu da ƙarfin yi. Kuma farin cikinmu alal aƙalla su bar mu mai harkanmu da gwaninsu su je su yi tasu. Amma harin nan a daɗa zama a duba, mashawartan nan ba mutanen arziki ba ne. Ina ba da shawara kan haka, a tsaya a duba abin nan da idan basira. Manzo Allah ya ce alayhi salatu wassalam, idza da'atka maqdaratuka ala zulmin nasi fatazakkar qudratallahi alayka. Injiniya ta ziga ka ka zalunci rarrauna da bai zubar maka ba, bai taka maka ba, to tuna kudurar Allah akan shi kuma ya danke kai karya bal. To wannan hadisin ina jan hankali a dube shi, kuma muna kira da sassauƙan murya tattausa kwantatta, a fatan a fahimci wannan kira, a sake zama, a sake shawara. Amma wannan abin da aka yi tenuwa guda muka ɗanɗane shi ba daidai ba ne a kuma buɗe shafinsa a wannan tenuwar, domin dai duk kun ga natijan nan, kun ga irin yadda ta zo muku. To shi kuma ƙofofin Allah sun fi na caliyawa. Fatan mu Allah ya sa su gane, su ɗau matakin gyara,